Labari daban-daban, na rasa daga wanne zan fara. Hausawa sun ce gulma ajali, duk da ni ba gulma bane, rahoto na kawo muku gashi. Mu fara da wannan saboda tsakani da Allah na ji zafin rabuwar su, kamar yadda kuke gani sun jawo comments daban-daban. Kasancewar dukansu suna da kuɗi, kuma mun ga yadda bikinsu ya wakana a 2020. Sun yi aure a August 2020, sun rabu a 2024 August last year. Suna da baby mai shekara 1 da wata 11, za a ce kusan shekara 2 kenan bebin su. To akan wannan bebin fa shine yanzu ake ta kan hayya hayya, wanda aka kai ƙara har kotu akan maganar kuɗin ciyar da bebi da kuɗin makaranta. Ita lauyanta ya buƙaci cewa kowane wata za a bata sama da miliyan 3, mijin zai dinga turo mata, wanda za ta dinga kula masa da abin da ta haifa da kuɗin shayarwa da kuɗin kula da bebin. To shi kuma lauyan mijin ya roƙa cewa suna son za su dinga bada kowane miliyan 1 ne kowane wata. To shine fa aka dinga hayya hayya a kotu, daga ƙarshe aka ce to a duba account ɗin shi nawa yake da shi saboda a san nawa za a ƙiyasta. To shine fa yanzu aka ɗaga ƙarar zuwa 28 of this month. Yanzu sai ku baza kunnuwan ku ga abin da zai wakana, duk da gashi na saka muku comment daban-daban. Kun ga mutane suna ganin kamar ai tunda mahaifinta yana da kuɗi ba sai ta yi wannan abin ba, wasu kuma suna ganin kamar a'a, ya kamata dole ta yi wannan, ta ƙwato ma ɗanta ƴanci ne ko menene dai. Gashi nan dai kuna ganin comment daban-daban. Wannan ya ce arziki bai yi rana ba, in dai a ce from Indimi family struggle to take care of their grandchild har sai an je kotu. Why not a ce an je court ne akan waye zai riƙe yaron rather than going and fighting for wajen wa zai zauna? Gashi nan dai kuna ganin comments daban-daban, za ku iya karantawa da kanku. Wasu suna cewa a'a, ai ba wai su rasa kuɗin bane, kawai suna son mahaifin yaron yayi abin da ya kamata akan yaronsa. Wasu kuma suna ganin kamar kuɗin da aka saka masa yayi yawa, ya za a ce miliyan 3 kowane wata? Wasu kuma suna ganin kamar gashi nan dai kawai ai maza sun saba, wasu mazan suna guduwa su ba sa son ɗaukan ɗawainiyar ɗansu ko ƴarsu. To waye waye ko ma menene dai, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Dan wasu ma ganin suke kamar ko irin tana son shi ne yasa ta fara wannan abun haka nan, tana so waye waye dai. To ko ma menene, mu je labari na gaba. To ga waɗanda ba su sani ba, Mai Wushirya dama yana nan a gidan gyaran hali, ita kuma wannan ta shiga hannu. To Mai Wushirya shi ya aminta cewa shi zai auri wannan 'yar guda. Ita kuma 'yar guda da aka yi mata tambaya ta ce ita za ta so ta auri Mai Wushirya, amma sai idan yana da gidan kansa. To shine ake ta kan hayya hayya, wasu suna ganin kamar to a haɗa kuɗi kawai a siya wa Mai Wushirya gida saboda wannan auren dole sai ya ɗauru. Daga ƙarshe kotun majistara mai lamba 7 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Wali ta jefa wannan 'yar guda gidan gyaran hali. Sai wannan labarin, duk mun san tun a 2022 aka yanke ma waɗanda suka kashe wannan baiwar Allah hukuncin kisa. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako Kano ta bayyana cewa za ta sanar da ranar da za ta yanke hukunci kan neman soke hukuncin kisa da aka yanke wa Abdulmalik Tanko da Hashim Isyaku. Masu ƙara sun roƙi kotun da ta soke hukuncin kisa da babbar kotun jihar Kano ta yanke musu ta hanyar rataya tare da sallamar su daga tuhumar. To shi ne fa ake ta kan hayya hayya, wasu suna ganin kawai to a sallame su tunda ba a kashe su ba tun a wannan lokacin, a bar su da duniya, wannan hakkin rai ba zai bar su su huta. Wasu kuma suna ganin kamar a ina, kamar yadda lauyan gwamnatin jihar Kano Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya yi suka ga wannan buƙata, to a tafi haka. Wasu suna ganin kawai a tafi a haka, kada a yadda a fitar da su har sai hukunci ta tabbata a kansu. Gashi nan kuna ganin comments daban-daban. Comments na farko a nan ta ce idan aka sake shi a samu wasu su shaƙe banza, wallahi jihadi suka yi, ai rai bai fi rai ba. Gashi nan comments daban-daban kuke gani. Ku me za ku ce, me kuke tunani, me kuke ganin, a bar su koko a ci gaba da hukunci? Sai wannan masoya biyun, Maryam da.
Bilyamini, kamar yadda kuke ganin su, duk mun san lokacin bikin su suna cikin set na farko wanda Ali Jita ya musu waƙa "Maryam Sanda gimbiyar mata ta fito", to ita ce Maryam Sanda lokacin da ya haka nan. Haka nan bayan an yi biki kuma abubuwa daban-daban saɓani, daga ƙarshe ta daddaɓa mai wuƙa, wanda mun san labarin. Daga ƙarshen ƙarshe aka zo aka jefa ta gidan yari. Tana gidan yari tun a 2019, 2020 aka yanke mata hukuncin kisa, to shine ba a kashe ta ba ita ma. To kwatsam kawai a wannan shekaran kuma wannan satin da ya gabata, fadar shugaban ƙasa ta ce ta yafe mata, a fitar da ita kawai a batta. Yan uwan mijin suka fito suka yi magana haka nan. To yanzu dai mahaifin mijin, mahaifin Bilyamini, ya fito akan shi ne ya ba da umarni, shine ya sa baki akan a fitar da ita, tunda tana da yara biyu da shi Bilyaminin, suna da yara biyu, to kawai a yafe mata a barta kawai. To shine dai wannan labarin abin da ya wakana kenan. Sai wannan shine baban soyayya na wannan satin, ya ce da na zauna da Dangote na tsawon awa 3 yana tambaya na nawa nake buƙata, gwamma na zauna da jarumar fina-finar Hausa Firdausi Yahaya ina kallonta ba tare da kowa ya yi wa kowa magana ba. Gashi nan dai kuna gani a yanda ya wallafa. Ita wannan kuma idan kun gane ta sai ku faɗa sunanta. Allah ya jiƙa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda ya kamata a samo ma 'yanci Allah ya ba da ikon a samo, waɗanda ya kamata a ƙwato ma koma menene, Allah ya tabbatar ma kowa da alkhairi. Allah ya sa mu cika da imani.